Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, daga ƙarshe mahaifiyar matar Adam A. Zango, wato Maimuna, ta fito ta tona asiri akan mutuwar auren Maimuna da Adam A. Zangon, wanda a yanzu haka ta fito ta bayyana wasu al'amura wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara, domin kuwa mutane da yawa a yanzu haka sai yaɗa ya maɗiɗi suke akan mutuwar auren nata. Inda a yanzu haka mahaifiyar tata ta fito ta bayyana wani sirri wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara, domin mutane da yawa a halin yanzu ba san dalilin mutuwar auren Maimuna da Adam A. Zangon ba, kamar yadda a yanzu haka mahaifiyar tata ta bayyana. Mahaifiyar Maimuna ta bayyana cewa ita fa tana ƙaunar Adam A. Zango a shekarun baya, haka zalika kuma idan har fim babu Adam A. Zango ba ta kalla, kamar yadda a yanzu haka hirar da aka yi da ita ta yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane matuƙa. Kamar yadda za mu saka muku cikakkiyar hirar ku saurara ku ji abin da ta bayyana akan Adam A. Zangon bayan ya saki 'yar tata. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labari da ɗumi sa dangane da mutuwar auren Adam A. Zango, kamar yadda a yanzu haka mahaifiyar Maimuna, matar Adam A. Zangon, ta fito ta bayyana ra'ayinta. Haka zalika ta tona wani asiri wanda mutane da yawa ban sani ba akan mutuwar auren Adam A. Zangon da Maimuna, wanda wasu da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dai akan mutuwar auren, har ta kai ta kawo wasu suna zagin Adam A. Zango. To dai duba haka bane ba, ya kamata kafin ka zage shi ka tsaya ka saurari wannan hirar da aka yi da mahaifiyar tata, domin ka ji abin da ta bayyana akan Adam A. Zangon. Ga cikakkiyar hirar, ka saurara ka ji abin da ta bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka saurara ka ji abin da ta bayyana.
Ai na ƙara ƙaunar ma Adamu a yanzu sosai sosai ma. Ka san dalili?
Na'am.
Mutumin da ta silarsa yan nan ta je ta ziyarci ɗakin Allah.
Allahu akbar kabira.
Ta je kabarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa sallama alihi wa sallama.
Shi sani har abada da Adamu da zuri'ar Adamu na ƙaunar su, kai mai san Adamu na son sa.
Hajiya, akwai abin da ake cewa an yi auren ne ba tare da tantance jini ba, wato kin san akwai abin da ake in za a yi aure akan duba lafiya, a duba genotype na jini da wani abubuwa da ake. Me yasa ba ku yi wannan gwajin baka ba auren, tunda wasu na cewa ya aka yi auren ba a yi je an gwada ba?
Wannan laifi na ne, ni uwarsu.
Na'am.
Biyayyarsu da bin umarninsu shi jawo aka yi wannan abu.
Na'am.
Domin lokacin da aka je ya faɗi nasa, ita ma ta faɗi nata.
Assalamu alaikum Hajiya. Ya muka ji wani alhini, mahaifiya ce ga Maimuna matar Adam A. Zango. Sai muka ji wannan abin jiya, dan jiya ɗin nan gaskiya da yawa masoya duk ba a yi bacci ba. Sakamakon jin ta bakinta da muka yi kai tsaye cewa rabuwa ta zo tsakaninta da Adam Zango. Shin gaske ne wannan abu?
Allah sarki. Gaske ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi gaske ne.
Ya kuka samu wannan lamari a jiya ne ko shekaran jiya?
Shekaran jiya ranar Juma'a ne. Ta je ɗibo kayan. To amma mutane har sun kasa fahimtar, ba san menene ma yake faruwa ba, an ɗauki abu cakaka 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 ba daɗi.
Gaskiya ne.
Eh, sun ɗauki amana ta magana
wanda suna ta ba laifi su Adamu, wasu ce kaza kaza, su ce kaza kaza. Me ya gaskiyar lamarin abin na, Hajiya? Na san za a iya samun abu da gare ki, sakamakon ni ma muna da alaka da ke da irin ana aikin jarida, amma alakan mu da ke ba ta fim bace ba. Kusan shekara 20 muke ko 15 tare muka fara da tunan kungiyoyi, muka fara abubuwan namu tun kan mu ta zuwa harkar fim. Ke uwa ce a gurin mu, mai daraja a gurin mu. Wanda bikin ma ya zo kin gani na tsaya tsayin da kana cewa bikin yata, bikin yata. To Adamu kuma kin ga shi kuma kin ga alaka na da shi, Adamu yayana ne. Sai ka so in zo in ji ta bakin naku, shi ba kuma zan ta bakin nasa in ji me yake faruwa.
Gaskiya ne. Ka sanya Gwammaja?
Na'am.
Dama ni Adamu ɗana ne, kuma dama Adamu masoyina ne.
Na'am.
Saboda wallahi fim ma idan babu Adamu a da bana kallon sa.
Allahu
Ai fans ɗina ne shi dama. To lokacin da kuma zo neman auren Maimuna, sai na ƙara jin daɗi.
Allah.
Shikenan, abu ya zo gida.
Ƙauna ta ƙara zuwa ƙauna kenan.
Kuma ni yawwa, ai ƙauna ta da ƙauna. Kuma ni a da guri. Maimuna ba ta da laifi, Adamu ba shi da laifi.
Duk da sakin da aka yi ya ke cewa ko ba shi da laifi a ciki?
To ni har gobe. A'a. Saki wani aka dawa ne, Allah ne riga kawo, za a yi, za a furta.
Na'am.
Wannan na Allah ne, ban isa in hana wannan furcin na Ubangiji ba da ya riga shirya. Ai baka sani ba.
Na'am.
Ai na ƙara wani ma Adamu a yanzu sosai sosai ma. Ka san dalili?
Na'am.
Mutumin da ta silarsa yan nan ta je ta ziyarci ɗakin Allah.
Allahu akbar kabira.
Ta je kabarin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Wa sallama alihi wa sallama.
Shi sani har abada da Adamu da zuri'ar Adamu na ƙaunar su kai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da mahaifiyar Maimuna ta bayyana akan Adam A. Zango, akan irin abin alkhairin da ya yi akan 'yar tata. Haka zalika ta bayyana cewa ba za ta daina ganinsa da mutunci ba har abada, domin kuwa a sanadiyar Adam A. Zango 'yar tata ta je garin Makka. Haka zalika kuma mutane da yawa ba su taɓa tunanin sanadiyar Adam A. Zango ta je Makka ba. Haka zalika a yanzu haka akwai wasu abubuwa na alkhairi wanda Adam A. Zangon ya mata, wanda mahaifiyar tata ta bayyana cewa ba za ta taɓa mantawa da Adam A. Zangon ba. Haka zalika tana godiya da irin abubuwan da ya a rayuwar 'yar tata. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ta zagi kuma suna ta tsangwama akan Adam A. Zango, bayan bai san abin da yake faruwa ba akan abin da ya sa ya rabu da matar tasa. Domin a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa fa ba soyayya ce ta sa suka rabu ba, ƙiyayya ce. To a yanzu haka mutane da yawa ba san abin da yake faruwa ba, domin ita ma kanta matar Adam A. Zango tana wallafa wasu bidiyoyi a shafinta na Instagram tare da mijin nata Adam A. Zango kafin su rabu, yadda suke shan ƙaunarsu. Hakan ne tabbatarwa da mutane cewa ba fa ƙiyayya ce ta raba su ba, soyayya ce, domin babu wata rigima da take tsakanin Adam A. Zango da matar tasa. Kawai dai mutane da yawa ne ba su fuskanci abin da ya raba su ba, amma idan har ka tsaya kai karatun ta nutsu, za ka tabbatar da cewa a yanzu haka babu wata gaba ko kuma ƙiyayya da take tsakanin Adam A. Zango da matar tasa, wato Maimuna. Domin a halin yanzu wasu da yawa mummunar fuskanta suka yi wannan lamari, domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka Adam A. Zango aljana ce ta aure shi yasa yake wannan sake-sake na mata, domin a kiyasin da aka yi ya auri mata sun kai shida. Muna fatan Allah ya bashi mace ta gari wadda za ta zauna da shi har abada. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu? Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a kai. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.